Babban abin da zai taimaki mutum ya kuɓuta da sihiri, Allah ya baka kariya da sihiri, shine kula da abubuwa kamar haka. Cin dabinai ƙwaya bakwai, wani bakin dabino da ake ce da shi ajuwa. In mutum ya wayi gari, in Allah ya hore mai yana da dama, ko a Saudiya ko inda ake sayar da dabino, za ga yana cikin dabino da ke da tsada. Mu ma nan a manya-manyan shaguna akwai su. Ajuwa. Annabi ya ce duk wanda ya ci wannan dabino ƙwaya bakwai a rana ɗaya, to ranar sihiri bai zai tasiri a kansa ba. To wanda Allah ya taimake shi yana da wadata, yana iya cin wannan ƙwaya bakwai lokaci bayan lokaci, to Allah zai ba shi kariya. Wannan dangane da abin da za a ci kenan. Wannan sabab shar'i kenan. Hisun hasin min kulli sahirin marid. Allah zai ba mutum kariya daga dukkan wani matsafi mai taurin kai da sauransu. Kuma wannan hadisi ne ingantacce. Sannan da yawa daga cikin malamai sun yi magana, sun ce dibinin ya zama ajuwa. Wasu kuma suka ce a'a, akwai riwaya da ta ce kawai dabino. In Allah ya hore ma ka samu dabino kawai, in dai dabino ne kawai ka watsa ƙwaya bakwai da safe, yana tasiri. Kenan kaga wannan fatawarsu da nan sauƙi sauƙi, kaga ma dan samu ma mu rinka dan tabawa kenan. Ko na Nijar ne ma muka samu ba laifi. Shaidanu da aljanu da su ake kulla sihiri. Ka yi ƙoƙari ka kori shaidan a gidanka, ka kori shaidan a ofishinka, ka kori shaidan a cikin mu'amalarka. Yaya mutum zai kare kansa daga shaidan? Kulawa da jami'ul alfara'id, farillan salloli da alwajibat da Allah ya ɗora wa mutum, kuma mutum ya nisanci dukkan muharramat wal manhiyat, abubuwan da aka haramta kuma aka hana. Kuma at-tauba min jami'i sayi'at, tuba daga munanan ayyuka yakan ba mutum kariya. Natural immunity mutum zai samu in yana kula da sallar farilla. Wallahi malam, in Allah ya sa da mutum yana kula da sallar farilla, yana kula da ibada, yana kula da tuba, ba a ce ba zai same shi ba, akwai na kaddara, amma in ya zo Allah zai kashe tasirin wannan abun a jikinka. Ibn al-Qayyim ya faɗa cewa gangan jikin da yake addu'a da wanda baya addu'a suna da bambanci. Gangan jikin da yake da addu'a kamar gini ne da aka yi shi kamar ɗakin, aka sa masa kayan gini mai ƙarfi, sai aka ɗauki alli sai aka jefe shi da shi. Allin nan zai iya huda shi? Ba zai huda shi ba. Yace to haka gangan jikin ɗan adam mai addu'a, duk sharrin da zai zo, ko sihiri ko sammu ko jifa ko me, za a yi ƙoƙarin a jefe ka, in ya taho da ƙarfi zai dake ka, ya ɗan girgiza ka ɗan, amma ba zai penetrating jikinka ya maka illa ba, saboda kana da ƙarfin addu'a. To shi yasa wani lokacin malam idan an zo an yi sihiri, mai gidan aka nufata da sihirin, amma ba zai same shi ba, sai ya faɗa kan matarsa, saboda watakila tana sakacin addu'a. Amma in ya faɗa kan matarsa, kamar ya faɗa kansa ne, dan tare za a yi ta wahala. Amma asali waye target din? Shi aka nufa. Wani lokacin aka jefe ka bai same ka ba, sai ya tsallaka ya faɗa kan ɗanka, ko babban ɗanka ko ƙaramin ɗanka. Kai ta fama, ko mace mai aure ko mara aure, ka ta fama. Wani lokacin akan mahaifiyarka zai faɗa, wani lokacin akan ƙaninka. Dole in an maka sihiri sai ya shafi wani na kusa da kai, ko da kai ya ka kuɓuta. Da haka addu'a mai ƙarfi tana da muhimmanci. Yanzu mutum ya ɗauki dutse ya jefi wannan ginin, ya isa ya fasa shi? Saboda an masa filasta, an masa gini, an saka siminti. To kai ma ka yi wa kanka filasta da gini da ɗakin na addu'o'i da azkar. Ka tambayi me annabi yake karanta da safe in zai fita, me yake karanta da safe in ya wayi gari, me yake karanta in zai shiga masallaci, me yake karanta in zai yi kaza, in zaka kwanta, in ka tashi. Kar ka yi wasa da karatun Qur'ani da zikiri, Allah zai baka kariya. Malam, matsiyata za su yi ta nufinka da sharri, za su yi ta tona rami kana tsallakewa. Malam Jafar, Allah ya masa rahama, ya ce wallahi babu bala'in da ba a yi masa ba lokacin da yana zuwa karatu, yana zuwa tafsiri a Maiduguri. Akwai lokacin da aka rubuto mai takarda, yana gaya mana mu ɗaliban shi. Ya ce an ce sai mun maka yasin, sai an maka kaza, saboda ya zo ya wargaza wannan tunanin da faɗin waɗannan abubuwan, ya ɗora tauhidi. Ya ce ba abin da ba a jefansa, ya ce amma abin da ya dogara shi Allah guda ɗaya. Ya ce wallahi malam, ya ce mu yake gawa, ya ce wallahi yana hawa mota in zai tafiya daga nan zuwa Maiduguri ko Bauchi ko ina, yana ɗora kafarsa akan totur, zai ce bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Abokin hiransa shine Qur'ani. In kaga ya tsaya checkpoint ne, dan sanda ya tsaye da shi ya mai magana, ya san inda zai tsaya. Tafiyarsa Qur'ani, zuwansa Qur'ani. Ya ce malam tar haka ya gama lami lafiya, kuma Allah ya girmama shi da mutuwa ta shahada. Wani ya zo ya kashe shi, ya ɗebe mai zunubinsa. To ku dage da addu'a. Ayatul kursiyu kar ku rabu da ita. Ayatul kursiyu shi yasa aka ce kullum in zaka kwanta ka rinka karanta ta. Shi kan cewa aka yi ma dan gadi za a turo maka mala'ika na musamman ya gadin ka in kana karanta ayatul kursiyu za ka kwanta. Qul a'udhu bi rabbil falaq da nasi, na gaya muku falalar su dazu. Suratul baqara, manzon Allah ya ce iqra'ul baqara, ku rinka karanta suratul baqara saboda la yastati'uha al batala. Duk matsafa suratul baqara ta fi ƙarfin su.
Shi yasa yana daga cikin maganin kare sihiri yawan karanta suratul Baqara. Yana daga cikin samun kariya daga sihiri yawan karanta suratul Baqara. In dai ka zauna a masallaci kafin liman ya zo, ɗauko Qur'ani karanta Baqara. Wasu malam kullum sai sun sauke Baqara. Malam, ni ɗin nan ina gaya muku, da yawa akwai mutanen da Allah ya jarabe su ciwon aljani ko ciwon sihiri ko wani abu. Kawai abin da na musulunci, je kai ta karanta suratul Baqara kullum, ka sauke ta, kai wata 3 ka dawo. Na rantse da Allah malam, idan mutum ya je kafin wata 3 zai ce, "Malam, na warke." Na ce sai ka karasa. Wannan ni a aikace tabbas na gani. Idan mutum yana cikin bala'i, baya bacci, yana cikin wani cin, je kai ta karanta suratul Baqara kullum. Alƙawarin da nake so kai mun, kada ka kwana face sai ka karanta Baqara ka sauke ta. Izo nawa ne, aya nawa ne a ciki? Sai mutum ya ce maka, "Kai malam, na fara jin daɗi, wallahi jikina ya canja, wallahi na samu kwanciyar hankali, wallahi na yi kaza, wallahi na yi kaza." Ku dinga karanta Baqara. Faɗin la ilaha illallah wa la sharika lahu za su taimaka muku. To kun ga an dan fara miƙa hannu ta baya baya ko? To ana kulle kullen lokaci kenan. Ni dai barin dakata a nan, gwanda ma in tsaya a nan, ma liman in ce ni ma na yi maka Bakara. Abin da na faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, na kuskure Allah ya mana afuwa. Yanzu bai farabi ne ba a cikin lakcan, wata rana ma sake haɗuwa in Allah ya so yadda. Akwai wasu abubuwa masu muhimmanci na damuwa, Allah ya so, watakila Allah ba ya so in gaya muku, sai wani lokaci insha Allah. Allah ka kare mu da karewarka, Allah ka tsare mu da tsarewarka, Allah sa mu cika da imani.